Kamata ya yi a yanzu Yusuf Tela ya kasance cikin aiki hajaran majaran, kasancewar bikin ƙaramar sallah na gab da isowa. Yakan dakatar da karɓar aiki ne tun a tsakiyar watan azumi domin samun damar sallamar abokan hulɗa a lokacin da ya musu alkawari. To sai dai a bana zuwa yanzu gurbin bai cike ba.
Yanayin aiki yanzu ko kai ka kawo yanzu za ka samu, za a ansa kuma za a ma ka sa da sallah sabida aikin ba kamar baya ba gaskiya.
Halin matsin rayuwa ne dai a haƙo wajen ɗaukar alhakin rashin tafiyar harkar yadda ya kamata, kuma wannan koma baya ya shafi da dama cikin abokan hulɗar Yusuf.
Ina kawo ɗinki kala biyar zuwa shida. Yanzu sai yanzu kai da idonka ma ka gani, yanzu na samu na kawo ɗinki kala ɗaya.
Kasuwar Kantin Kwari ce mafi shahara a cinikayyar yaduka da shaddoji a faɗin arewacin Najeriya. Kuma don bibiyar wannan al'amari, na zo ƙafa da ƙafa don ganewa idona yadda hada-hada ke kasancewa.
Idan misali da kana da shadda, kana da dila 30 a shagonka, inda a kwanakin baya ne dab da azumi sati ɗaya ka ƙarar da guda 30. Amma yanzu a yancin da nake ma ba ina tun ba wanda zai ce ya ƙarar da dila 30 daga watar da ya wuce zuwa yanzu. Gaskiya mutum ya yi ƙarshen ƙoƙari bisa yanayin nan da aka shiga ya ƙarar da guda bakwai.
Masana tattalin arziki na ganin jama'a sun fifita buƙatun wajibi ne kawai. Hakan ta sanya sha'anin ɗinkin sallar ya ja baya.
Abin da ake fada da shi misali magana ci da sha, sannan a zo magana lafiya, kana a zo magana sutura. Shi yasa za ka ga a daidai lokacin da buƙatun mutane suka ƙarato, ga sallah ta ƙarato, akwai buƙatun siyan sababbin kayayyaki, amma da yawa mutane sun taƙaita cinikayyarsu ga abinci.
Rububin gwangwajewa da sabbin kaya a lokuta irin na bikin ƙaramar sallah ka iya zama wani ma'auni na walwalar da jama'a ke ciki. Koma bayan sha'anin a bana na ƙara fito da halin matsin rayuwar da al'ummar Najeriya ke ciki, wanda masana ke dangantawa da janye tallafin mai da karyewar darajar naira.